A kashe. So sai ka zo ka danna kan wajen nan. Kana danna, zaka ga wajen nan ya koma kore, ya nuna kenan duk wanda yake tracking naka a wayanka za ta sanar da kai ta hanyar alert cewa an fara bibiyar ka. Kai, barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka yi ka gano su suke bibiyar ka a waya, kuma zan nuna maka hanyar da zaka sa alert da zarar ana bibiyar ka, wayar ka za ta sanar da kai cewa ana bibiyar ka, wato ana tracking naka. Domin ganin wannan bidiyon, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Abin da zamu yi na farko, za mu je mu nemo settings na kan wayan mu. So zaka je ka ga settings akan wayanka. Bayan ka ga settings, zaka je ka nemo wajen da aka sa Google. Idan baka gani a sama ne, mu namu kun ga sai da muka ja ƙasa tukunna muka je muka same shi. Gashi can a ƙarshen ƙasa za ku ga Google. Idan kuma naka baka gansa a ƙasa ba, ko kuma baka gansa ba, zaka iya searching ta wajen search nan domin ka nemo inda Google yake na wayanka. So kamar da kuke gani, ga namu, sai ka danna kan Google. Bara mu jira Google ɗin ya buɗe. A bayan Google ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi, za ka ja ɗan ƙasa kamar haka, za ka ja kuma a cikin wannan jerukan da kuka gani, za ka duba wannan da aka sa personal safety. Personal safety, kamar yadda kuke gani, ga personal safety. So sai ka danna kan personal safety. Kana danna kan personal safety, abin da zai nuna ma gashi nan, unknown tracker alert. Sai ka danna wajen unknown tracker alert. So a nan wajen ne zai nuna ma cewa akwai wanda yake bibiyar ka. Nan wajen ya nuna mana cewa ba wanda yake bibiyar mu. Kamar da kuke gani, ga nan allowed alert, gashi nan wajen ɗan koren rubutun nan, gashi nan mi allowed din alert. Duk lokacin da wani yake tracking namu, wayan nan za ta sanar da mu cewa ana tracking namu. So wasu wayoyin, idan har an kashe ma naka, in ka shigo nan wajen, anan zaka zo ka ba wayar ka dama domin tana sanar da kai da zarar an fara tracking naka a waya. Mafi yawanci tunda kamfanin wayoyin suna sa musu wannan tsarin na sanar da kai kenan na alert ɗin, za ku gansa a kunne kamar haka. So idan har naka ya kasance a kashe, so sai ka zo ka danna kan wajen nan. Kana danna, zaka ga wajen nan ya koma kore, ya nuna kenan duk wanda yake tracking naka a wayanka za ta sanar da kai ta hanyar alert cewa an fara bibiyar ka. So kada ka manta ka danna alamar subscribe. In a YouTube kake kallo na, ka yi sharing, sannan ka yi liking. In a TikTok ne, ka danna alamar follow, sannan ka yi liking, ka sharing ga abokananka. In a Facebook ne ma, ka yi following ɗina, sannan ka yi liking, ka sharing ga abokananka domin su ma kaucewa masu musu tracking ba tare da saninsu ba. Thank you.